Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni. Kuma kai tsaye za mu tsunduma cikin filaye mabambanta da ke nan gida jihar Kano, inda kuma za mu fara da gasar nan wadda aka yi mata laƙabi da Sallah Cup, wadda ake fafatawa a filin wasa na Sani Abacha Youth Center, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle Sheka suka yi rashin nasara da ci ɗaya mai ban haushi a hannun Ja'in City. A ranar Laraba kuwa za a fafata ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'Yan Kusa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rimi Warriors, inda kuma ranar Alhamis za a fafata tsakanin Diso United da kuma Rinji United. To masu kallon mu, bari mu tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata wato WAFCON, inda ranar Asabar 5 ga watan nan da muke ciki za a fara buɗe gasar, kuma masu masaukin baƙi Morocco ne za su fafatawa da ƙasar Zambia. Sai kuma ranar Lahadi wato 6 ga wata, inda tawagar ƙasa Najeriya ta mata Super Falcons za su fafata da ƙasar Tunisia, inda kuma ranar 10 ga wata Najeriya za ta sake fafatawa da ƙasar Botswana. Sai kuma ranar 13 ga wata Najeriya za ta fafata wasan ƙarshe na cikin rukuni ita da ƙasar Tunisia. Sai kuma ranar 13 ga watan Najeriya za ta buga wasan ƙarshe na cikin rukuni ta da ƙasar Algeria. Kawai yanzu dai a iya cewa tun shekarar 2018 rabon da ƙasa Najeriya ta lashe wannan kofi, inda kuma kofin da ya wakana wadda aka buga shi a shekarar 2022 ƙasar Afirka ta Kudu ita ce ta samu nasarar tafiya da wannan kofi. Kana kuma wato tawagar ƙasar Najeriya Super Falcons suka ƙare a mataki na uku. Idan muka tafi ga ƙasar America kuwa, a gasar nan ta FIFA Club World Cup, tuni fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan suka yi adabo da wannan gasar. Al Hilal ta ƙasar Saudiya ita ce ta casa Manchester City ɗin da ci 4-3, inda ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗin. Kawo yanzu dai tuni wasu daga cikin ƙungiyoyi suka tsallaka wasan dab da na kusa da na ƙarshe wato kwata final, inda kuma daga cikin wasannin da ake ganin zai ɗauki hazo shine wasan tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. To masu kallon mu, anan zamu dakata da kawo muku labarukan da muka zaƙulo muku. Sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin labarukan.